Wani bawan Allah ya taba zuwa wurin Fadilatu Sheikh Abubakar Muhammad Gumi rahimahullah, ya ce zan musulunta, amma bature ne. Da Sheikh Abubakar Gumi ya gangaro daga sama, sai ya ji gaba ɗaya falonsa ya ɗime da warin giya. Abin ya dame shi, kuma baturen mashayi ne sosai. Ya zo ya ce zai musulunta, ya ji quality musulunci, ya karanta, ya gani, bature ne. Malam ya ce, "Alhamdulillah, you are welcome." Ya sa masa kalmar shahada, ya gaya masa kalmar shahada ya faɗa. Da ya lankwata masa kalmar shahada ya faɗa, saboda malam ya shigo bai saba jin wannan irin wari na giya ba, irin mai ƙarfin ce. Sai malam ya kasa daurewa da warin da ya ji a falo, sai ya ce masa, "To amma a musulunci ba shan giya." Saboda malam ya damu da inda malam zai ɗime. Ya ce, "Ba shan giya?" Ya ce, "A'a, ba shan giya. In aka yi musulunta to sai dai a sha wani abu, a sha madara, a sha ruwa, amma giya da za ta bugar babu." Sai bature ya ce, "Then what am I going to do in life if I do not take beer? Me zan yi a rayuwata in ji daɗi in ban sha giya ba? No, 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 no." Ce, "I will not be able, ba zan iya ba." Ya ce masa, "Tsaya, tsaya." Ce, "No." Ya tashi kawai sai ya tafi. Ya ce ba zai iya musulunci ba shan giya. Malam ya zauna ya yi tagumi, ya ce, "To na yi kuskure." Ya ce domin giya an haramta ta su uku ne a ayoyin Alkur'ani, dan abin sahabbai a hankali ma su gano illanta sannan su batta. Ni kuma yau ya musulunta, ni yau na hana shi. Ya ce to kuskuren daga gare ni ne. Ya yi addu'a, ya roƙi Allah, Allah ya fahimtar da shi, kuma shi ɗin Allah ya gafarta masa. Shikenan, mutumin ya tafi abinsa. Shekara da ta kewayo, sai aka ce ana sallama da malam. Malam bai gane shi ba, saboda yana samun visitors na Turawa kala kala da Larabawa. Sai ya shigo falo, ya ji kanshi, ya ji kanshi, na'am, ya ji kanshi. Shikenan, sai ya zo suka gaisa. Sai ya ce wa malam, shi din ne wannan wanda aka hana shi. Sai ya ce, "Malam, ka gane ni?" Malam ya ce, "A'a, ban gane ka ba." Ya ce, "Ka tuna bara akwai wanda ya zo ka bashi kalmar shahada, ka ce masa ba giya?" Ya ce, "Eh, na tuna." Ya ce, "To ai ni ne." Ya ce, "Allahu akbar, alhamdulillah, addu'an da ne Allah ya karɓa ki. To yaya aka yi?" Ya ce, "Ai tunda ka ce mun ba shi giyan nan, na ce maka ba zan yarda ba, da na tafi ni kuma zuciyata bata kwanta ba. In na kwanta sai in tuna maganarka. Kuma na dinga research akan giya, na ga illolinta. Na yi research din addinin, na ga cewa a kowane addini ma giya ba ki. Don haka sai na ga cewa gara in bari in training ɗin kaina in bar giya. To sai yanzu Allah ya ban iko na samu wannan daman na sake karɓar musuluncin a wurin wani, tunda na ƙi a wancan lokaci, na ce yanzu ba zan zo sanar da kai don ka yi farin ciki, Allah ya taimake ni na daina shan giya." Malam ya ce, "To alhamdulillah, Allah ya karɓa addu'a na." To kaga kenan istiqama tana buƙatar in ka musulunta to kai ilimin musuluncin don ka samu ka tsaya a musuluncin, ka yi abin da ya dace. Wani bawan Allah ya taɓa zuwa wurin Fadilatu Sheikh Abubakar Muhammad Gumi rahimahullah, ya ce zan musulunta, amma bature ne. Da Sheikh Abubakar Gumi ya gangaro daga sama, sai ya ji gaba ɗaya falonsa ya ɗime da warin giya. Abin ya dame shi, kuma baturen mashayi ne sosai. Ya zo ya ce zai musulunta, ya ji quality musulunci, ya karanta, ya gani, bature ne. Malam ya ce, "Alhamdulillah, you are welcome." Ya sa masa kalmar shahada, ya gaya masa kalmar shahada ya faɗa. Da ya lankwata masa kalmar shahada ya faɗa, saboda malam ya shigo bai saba jin wannan irin wari na giya ba, irin mai ƙarfin ce. Sai malam ya kasa daurewa da warin da ya ji a falo, sai ya ce masa, "To amma a musulunci ba shan giya." Saboda malam ya damu da inda malam zai ɗime. Ya ce, "Ba shan giya?" Ya ce, "A'a, ba shan giya. In aka yi musulunta to sai dai a sha wani abu, a sha madara, a sha ruwa, amma giya da za ta bugar babu." Sai bature ya ce, "Then what am I going to do in life if I do not take beer? Me zan yi a rayuwata in ji daɗi in ban sha giya ba? No, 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 no." Ce, "I will not be able, ba zan iya ba." Ya ce masa, "Tsaya, tsaya." Ce, "No." Ya tashi kawai sai ya tafi. Ya ce ba zai iya musulunci ba shan giya. Malam ya zauna ya yi tagumi, ya ce, "To na yi kuskure." Ya ce domin giya an haramta ta su uku ne a ayoyin Alkur'ani, dan abin sahabbai a hankali ma su gano illanta sannan su batta. Ni kuma yau ya musulunta, ni yau na hana shi. Ya ce to kuskuren daga gare ni ne. Ya yi addu'a, ya roƙi Allah, Allah ya fahimtar da shi, kuma shi ɗin Allah ya gafarta masa. Shikenan, mutumin ya tafi abinsa. Shekara da ta kewayo.
Sai aka ce ana sallama da malam. Malam bai gane shi ba, saboda yana samun visitors na Turawa kala kala da Larabawa. Sai ya shigo falo, ya ji kanshi, ya ji kanshi, na'am, ya ji kanshi. Shikenan, sai ya zo suka gaisa. Sai ya ce wa malam, shi din ne wannan wanda aka hana shi. Sai ya ce wa malam, "Ka gane ni?" Malam ya ce, "A'a, ban gane ka ba." Ya ce, "Ka tuna bara akwai wanda ya zo ka bashi kalmar shahada, ka ce masa ba giya?" Ya ce, "Eh, na tuna." Ya ce, "To ai ni ne." Ya ce, "Allahu akbar, alhamdulillah, addu'an da ne Allah ya karɓa ke. To yaya aka yi?" Ya ce, "Ai tunda ka ce mun ba giyan nan, na ce maka ba zan yarda ba, da na tafi ni kuma zuciyata bata kwanta ba. In na kwanta sai in tuna maganarka. Kuma na dinga research akan giya, na ga illolinta. Na yi research din addinin, na ga cewa a kowane addini ma giya ba kyau. Don haka sai na ga cewa gara in bari, in training ɗin kaina in bar giya. To sai yanzu Allah ya ban iko na samu wannan daman na sake karɓar musuluncin a wurin wani, tunda na ƙi a wancan lokaci. Na ce yanzu bari zo sanar da kai don ka yi farin ciki, Allah ya taimake ni na daina shan giya." Malam ya ce, "To alhamdulillah, Allah ya karɓa addu'a na." To kaga kenan istiqama tana buƙatar in ka musulunta to kai ilimin musuluncin don ka samu ka tsaya a musuluncin, ka yi abin da ya dace. Wani bawan Allah ya taɓa zuwa wurin Fadilatu Sheikh Abubakar Muhammad Gumi rahimahullah, ya ce zan musulunta, amma bature ne. Da Sheikh Abubakar Gumi ya gangaro daga sama, sai ya ji gaba ɗaya falonsa ya ɗime da warin giya. Abin ya dame shi, kuma baturen mashayi ne sosai. Ya zo ya ce zai musulunta, ya ji quality musulunci, ya karanta, ya gani, bature ne. Malam ya ce, "Alhamdulillah, you are welcome." Ya sa masa kalmar shahada, ya gaya masa kalmar shahada ya faɗa. Da ya lambata masa kalmar shahada ya faɗa, saboda malam ya shigo bai saba jin wannan irin wari na giya ba, irin mai ƙarfin ce. Sai malam ya kasa daurewa da warin da ya ji a falo, sai ya ce masa, "To amma a musulunci ba shan giya." Saboda malam ya damu da inda malam sai ya ɗime. Ya ce, "Ba shan giya?" Ya ce, "A'a, ba shan giya. In aka yi musulunta to sai dai a sha wani abu, a sha madara, a sha ruwa, amma giya da za ta bugar babu." Sai bature ya ce, "Then what am I going to do in life if I do not take beer? Me zan yi a rayuwata in ji daɗi in ban sha giya ba? No, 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 no." Ce, "I will not be able, ba zan iya ba." Ya ce masa, "Tsaya, tsaya." Ce, "No." Ya tashi kawai sai ya tafi. Ya ce ba zai iya musulunci ba shan giya. Malam ya zauna ya yi tagumi, ya ce, "To na yi kuskure." Ya ce domin giya an haramta ta su uku ne a ayoyin Alkur'ani, dan abin sahabbai a hankali ma su gano illanta sannan su batta. Ni kuma yau ya musulunta, ni yau na hana shi. Ya ce, "To kuskuren daga gare ni ne." Ya yi addu'a, ya roƙi Allah, Allah ya fahimtar da shi, kuma shi ɗin Allah ya gafarta masa. Shikenan, mutumin ya tafi abinsa. Shekara da ta kewayo, sai aka ce ana sallama da malam. Malam bai gane shi ba, saboda yana samun visitors na Turawa kala kala da Larabawa. Sai ya shigo falo, ya ji kanshi, ya ji kanshi, na'am, ya ji kanshi. Shikenan, sai ya zo suka gaisa. Sai ya ce wa malam, shi din ne wannan wanda aka hana shi. Sai ya ce wa malam, "Ka gane ni?" Malam ya ce, "A'a, ban gane ka ba." Ya ce, "Ka tuna bara akwai wanda ya zo ka bashi kalmar shahada, ka ce masa ba giya?" Ya ce, "Eh, na tuna." Ya ce, "To ai ni ne." Ya ce, "Allahu akbar, alhamdulillah, addu'an da ne Allah ya karɓa ke. To yaya aka yi?" Ya ce, "Ai tunda ka ce mun ba giyan nan, na ce maka ba zan yarda ba, da na tafi ni kuma zuciyata bata kwanta ba. In na kwanta sai in tuna maganarka. Kuma na dinga research akan giya, na ga illolinta. Na yi research din addinin, na ga cewa a kowane addini ma giya ba kyau. Don haka sai na ga cewa gara in bari, in training ɗin kaina in bar giya. To sai yanzu Allah ya ban iko na samu wannan daman na sake karɓar musuluncin a wurin wani, tunda na ƙi a wancan lokaci. Na ce yanzu bari zo sanar da kai don ka yi farin ciki, Allah ya taimake ni na daina shan giya." Malam ya ce, "To alhamdulillah, Allah ya karɓa addu'a na." To kaga kenan istiqama tana buƙatar in ka musulunta to kai ilimin musuluncin don ka samu ka tsaya a musuluncin, ka yi abin da ya dace. Wani bawan Allah ya taɓa zuwa wurin Fadilatu Sheikh Abubakar Muhammad Gumi rahimahullah, ya ce zan musulunta, amma bature ne. Da Sheikh Abubakar Gumi ya gangaro daga sama, sai ya ji gaba ɗaya falonsa ya ɗime da warin giya. Abin ya dame shi, kuma baturen mashayi ne sosai. Ya zo ya ce zai musulunta, ya ji quality musulunci, ya karanta, ya gani, bature ne. Malam ya ce, "Alhamdulillah, you are welcome." Ya sa masa kalmar shahada, ya gaya masa kalmar shahada ya faɗa. Da ya lambata masa kalmar shahada ya faɗa.
Saboda malam ya shigo bai saba jin wannan irin wari na giya ba, irin mai karfin ce. Sai malam ya kasa daurewa da warin da ya ji a falo, sai ya ce masa, "To amma a Musulunci ba shan giya." Saboda malam ya damu da inda malam zai dime. Ya ce, "Ba shan giya?" Ya ce, "A'a, ba shan giya. In aka yi musulunta to sai dai a sha wani abu, a sha madara, a sha ruwa, amma giya da za ta bugar babu." Sai Bature ya ce, "Then what am I going to do in life if I do not take beer? Me zan yi a rayuwata in ji daɗi in ban sha giya ba? No, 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 no." Ce ba, "I will not be able, ba zan iya ba." Ya ce masa, "Tsaya, tsaya." Ce, "No." Ya tashi kawai sai ya tafi. Ya ce ba zai iya musulunci ba shan giya. Malam ya zauna ya yi tagumi, ya ce, "To na yi kuskure." Ya ce domin giya an haramta ta su uku ne a ayoyin Alkur'ani, dan abin sahabbai a hankali ma su gano illanta sannan su batta. Ni kuma yau ya musulunta, ni yau na hana shi. Ya ce to kuskuren daga gare ni ne. Ya yi addu'a, ya roƙi Allah, Allah ya fahimtar da shi, kuma shi ɗin Allah ya gafarta masa. Shikenan, mutumin ya tafi abinsa. Shekara da ta kewayo sai aka ce ana sallama da malam. Malam bai gane shi ba, saboda yana samun visitors na Turawa kala kala da Larabawa. Sai ya shigo falo, ya ji kanshi, ya ji kanshi, na'am, ya ji kanshi. Shikenan, sai ya zo suka gaisa. Sai ya ce wa malam, shi din ne wannan wanda aka hana shi. Sai ya ce, "Malam, ka gane ni?" Malam ya ce, "A'a, ban gane ka ba." Ya ce, "Ka tuna bara akwai wanda ya zo ka bashi kalmar shahada, ka ce masa ba giya?" Ya ce, "Eh, na tuna." Ya ce, "To ai ni ne." Ya ce, "Allahu akbar, alhamdulillah, addu'an da ne Allah ya karɓa ki. To yaya aka yi?" Ya ce, "Ai tunda ka ce mun ba shan giyan nan, na ce maka ba zan yarda ba, da na tafi ni kuma zuciyata bata kwanta ba. In na kwanta sai in tuna maganarka. Kuma na dinga research akan giya, na ga illolinta. Na yi research din addinin, na ga cewa a kowane addini ma giya ba ki. Don haka sai na ga cewa gara in bari, in training ɗin kaina in bar giya. To sai yanzu Allah ya ban iko na samu wannan daman na sake karɓar musuluncin a wurin wani, tunda na ƙi a wancan lokaci, na ce yanzu bari zo sanar da kai don ka yi farin ciki, Allah ya taimake ni na daina shan giya." Malam ya ce, "To alhamdulillah, Allah ya karɓa addu'a na." To kaga kenan istiqama tana buƙatar in ka musulunta to kai ilimin musuluncin don ka samu ka tsaya a musuluncin, ka yi abin da ya dace. Wani bawan Allah ya taɓa zuwa wurin Fadilati Sheikh Abubakar Muhammad Gumi rahimahullah, ya ce zan musulunta, amma Bature ne. Da Sheikh Abubakar Gumi ya gangaro daga sama, sai ya ji gaba ɗaya falonsa ya ɗime da warin giya. Abin ya dame shi, kuma baturen mashayi ne sosai. Ya zo ya ce zai musulunta, ya ji quality musulunci, ya karanta, ya gani, Bature ne. Malam ya ce, "Alhamdulillah, you are welcome." Ya sa masa kalmar shahada, ya gaya masa kalmar shahada ya faɗa. Da ya lankwata masa kalmar shahada ya faɗa, saboda malam ya shigo bai saba jin wannan irin wari na giya ba, irin mai ƙarfin ce. Sai malam ya kasa daurewa da warin da ya ji a falo, sai ya ce masa, "To amma a Musulunci ba shan giya." Saboda malam ya damu da inda malam zai ɗime. Ya ce, "Ba shan giya?" Ya ce, "A'a, ba shan giya. In aka yi musulunta to sai dai a sha wani abu, a sha madara, a sha ruwa, amma giya da za ta bugar babu." Sai Bature ya ce, "Then what am I going to do in life if I do not take beer? Me zan yi a rayuwata in ji daɗi in ban sha giya ba? No, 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 no." Ce ba, "I will not be able, ba zan iya ba." Ya ce masa, "Tsaya, tsaya." Ce, "No." Ya tashi kawai sai ya tafi. Ya ce ba zai iya musulunci ba shan giya. Malam ya zauna ya yi tagumi, ya ce, "To na yi kuskure." Ya ce domin giya an haramta ta su uku ne a ayoyin Alkur'ani, dan abin sahabbai a hankali ma su gano illanta sannan su batta. Ni kuma yau ya musulunta, ni yau na hana shi. Ya ce to kuskuren daga gare ni ne. Ya yi addu'a, ya roƙi Allah, Allah ya fahimtar da shi, kuma shi ɗin Allah ya gafarta masa. Shikenan, mutumin ya tafi abinsa. Shekara da ta kewayo sai aka ce ana sallama da malam. Malam bai gane shi ba, saboda yana samun visitors na Turawa kala kala da Larabawa. Sai ya shigo falo, ya ji kanshi, ya ji kanshi, na'am, ya ji kanshi. Shikenan, sai ya zo suka gaisa. Sai ya ce wa malam, shi din ne wannan wanda aka hana shi. Sai ya ce, "Malam, ka gane ni?" Malam ya ce, "A'a, ban gane ka ba." Ya ce, "Ka tuna bara akwai wanda ya zo ka bashi kalmar shahada, ka ce masa ba giya?" Ya ce, "Eh, na tuna." Ya ce, "To ai ni ne." Ya ce, "Allahu akbar, alhamdulillah, addu'an da ne Allah ya karɓa ki. To yaya aka yi?" Ya ce, "Ai tunda ka ce mun ba shan giyan nan, na ce maka ba zan yarda ba, da na tafi Ni kuma zuciyata bata kwanta ba, in na kwanta sai in tuna maganarka. Kuma na dinga research akan giya, naga illolinta. Na yi research din addinin, naga cewa a kowane addini ma giya ba kyau. Don haka sai naga cewa gara in bari in training ɗin kaina in bar giya. To sai yanzu Allah ya ban iko na samu wannan daman, na sake karɓar musuluncin a wurin wani, tunda na ƙi a wancan lokaci, na ce yanzu bari zo sanar da kai don ka yi farin ciki, Allah ya taimake ni na daina shan giya. Malam ya ce to alhamdulillah, Allah ya karɓa addu'a na. To kaga kenan istiqama tana buƙatar in ka musulunta to kai ilimin musuluncin don ka samu ka tsaya a musuluncin, ka yi abin da ya dace.